Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau ina ɗauke da ɗan taƙaitaccen bayani akan tsabagen amfani da na'ana'a take da shi ga lafiyar ɗan adam. Babu shakka na'ana'a wata tsiro ce, ko kuma in ce wata ciyawa ce wacce Allah ya albarkace mu da ita mu ‘'yan adam. Kusan a ko'ina ana samunta, sai dai kawai ta yiwu akwai mabambantan sunaye da ake kiranta da shi. Na'ana'a ta kasance wato wata ciyawa ce da take yin ‘'yan ganyaye, sannan kuma tana da matuƙar ƙamshi. A Hausa ana kiranta na'ana'a, wasu su ce na'ana, da Turanci kuma ana kiranta da suna mint. Haka kuma dama sunanta kenan na Larabci, wato na'ana'a. Kasancewar na'ana'a tana da ƙamshi, ba iya shi ne kaɗai amfanin da take da shi ba, tana da wasu fa'idodi da take da su masu tarin yawa game da abin da ya danganci lafiyar ɗan adam. Sabida haka ita na'ana'a tana da kalolin fa'idodi da take da su masu tarin yawa ga lafiya. Kuma kaɗan daga cikin irin fa'idodin da na'ana'a take da shi, tana magance matsala irin ta zazzaɓin cizon sauro, wato malaria. Kamar yadda muka faɗa a bidiyon mu na baya cewar daga cikin irin amfaninnika wato na na'ana'a, daga cikin irin wato magunguna masu kawar da matsalar zazzaɓi, akwai wato dukkanin wata itaciya wacce take mai ƙamshi ko kuma wata ciyawa mai ƙamshi, suna da tasiri sosai a wajen kawar da matsalar ainihin zazzaɓi. Don haka bayan haka, amfani da na'ana'a tana wanke ƙwaƙwalwa, takan samar da ingantacciyar basira ga lafiyar ƙwaƙwalwa. Mutumin da ya kasance ba shi da ƙoƙari wajen karatu, ko kuma yana yawan mantuwa, ko baya riƙe abubuwa, zai iya ya lazumci shan shayi da na'ana'a a ciki kusan a koyaushe. In Allah ya yarda hakan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen samar da waraka akan haka. Sannan na'ana'a tana maganin sanyi irin na mura. Idan mutum ya kasance yana mura ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ko tari da makamancin haka, ana tafasa na'ana'a ana shan ruwan, yana kawar da wannan matsalar. Sannan na'ana'a tana maganin ciwon gaɓoɓi, ana shan ta kuma ana shafa manta a jiki domin magance matsalar ciwon gaɓoɓi da makamantan haka. Sannan na'ana'a tana maganin ɓacin ciki. Idan ya kasance mutum cikinsa ɗan abun da bai kai ya kawo ba idan ka ci, cikinka zai lalace kai ta gudawa. To in Allah ya yarda idan kana amfani da na'ana'a a cikin abinci, a yi ma garinta kamar yaji ka riƙa barbaɗawa a cikin abinci, kuma ana dafa ta ana shan ruwan, insha Allahu za a samu sauƙi daga wannan. Bayan haka na'ana'a tana maganin ciwon ciki, sannan tana taimakawa abinci wajen narkewa da wuri. In mutum ya kasance abinci baya saurin narkewa a cikinsa, To insha Allahu idan ana shan shayin na'ana'a ko ana tafasa ta ana shan ruwan, tana kawar da wannan matsalar a cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan na'ana'a tana maganin gudawa. Ana daka ta a yi garinta a sha da nono ko kunu, tana tsayar da gudawa cikin lokaci ƙanƙani. Haka kuma na'ana'a tana magance matsalar tsutsar ciki, ana cin ta a abinci ko a riƙa shan shayin. Haka kuma na'ana'a tana maganin ciwon haƙori. Yanda ake magance ciwon haƙori shi ne man na'ana'a ake samu a sa auduga a dangwalo shi, sai a liƙa wajen haƙorin da yake ciwo in za a kwanta bacci. Insha Allahu za a samu sauƙi daga hakan. Sannan man na'ana'a ana shafa shi domin warkewa daga ƙaiƙayin jiki, yana maganin ƙaiƙayin jiki. A ƙarshe man na'ana'a yana magance matsalar amosanin ka. Idan mutum ya kasance kansa yana yawan ƙaiƙayi, in ya tara suma, to ana shafa man na'ana'a domin kawar da wannan matsalar da izinin Allah. Bayan haka kuma man na'ana'a dai yana da amfanunnuka da yawa da yake da su ga lafiyar ɗan adam, tun daga kan matsalar hanta, matsalar ƙoda, duk ana samun wato fa'ida daga na'ana'a ko kuma man na'ana'a idan mutum yana yawan cin sa a abinci. Insha Allahu ana samun sauƙi akan haka. Don haka zan ɗan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya tsallakar da mu daga dukkanin wasu fitintunu na zamani. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.